Ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin wani saƙo da kasuwar gwamnati ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya aika wa mutanen Moriki da ke jihar ta Zamfara akan cewa su biya kuɗi kimanin naira miliyan 50 a matsayin kashe masa shanukai guda 15 da aka yi a wannan yankin, ko kuma ya zo zuwa daga nan zuwa ranar Laraba ya zo ya shafe mutanen wannan gari na Moriki gaba ɗaya, matuƙar idan ba su biya shi kuɗi kimanin naira miliyan 50 ba, kamar yadda Bulama Bukarti ya wallafa a shafinsa na Facebook. A kuma zalika dai, masu sauraro, za ku ƙara jin irin wani mummunan ta'asa da 'yan bindiga suke ci gaba da aikatawa a arewacin ƙasar ta Najeriya. Ha kuma zalika dai, za ku ƙara jin irin yadda rahotanni suka bayyana akan cewa daga hawan Tinubu mulki zuwa yanzu an kashe mutane akalla sama da mutum 13,346 da kuma sace mutum 9,207 a arewacin ƙasar ta Najeriya. Ha kuma zalika dai, zai dai ƙara jin irin yadda masu tsaron iyakokin ƙasar ta Najeriya suka koka akan ƙin biyan su albashi da kuma alawus da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta gaza yi. Sannan kuma dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya bayyana akan cewa duk wani wanda yake jihar Katsina ya tayi tsaye ya kare kansa da kansa, domin addini ma ya ba su damar kare kansu da kansu. Kada su ce za su tsaya su jira sai gwamnati ta kare su, domin gwamnati fa ba ta da niyyar kare al'umma. Idan haka ya zama musu dole su tayi tsaye su kare kawunansu da kansu. A kuma zalika dai, za dai ƙara jin irin wasu martani da Bello Yabo ya ƙara yi wa kasuwar gumin ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Al'ummar garin Moriki dai da ke jihar ta Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya suna dai yunkurin ganin sun shawo kan kasuwar goma dan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, da ya rage musu kuɗin fansan da ya nema su bashi naira miliyan 50 zuwa naira miliyan 30 daga nan zuwa ranar Laraba, sakamakon da ya kashe masa wasu shanukai da aka yi a cikin wannan gari, wanda dai kasuwar goma dan bindigan Bello Turji Kacalla yake buƙatar 'yan garin da su haɗa masa kuɗi kimanin naira miliyan 50 daga nan zuwa ranar Laraba. Matuƙar idan ba haka ba, Bello Turji da ya alƙawarin cewa duk duniya babu wani maluki da ya isa ya hana shi shafe wannan gari na Moriki gaba ɗaya, ya zama da garin ya zama tarihi. Turjin dai ya bayyana akan cewa za dai shiga garin su ƙona garin, su ita asa, su kashe mutane, matuƙar idan ba bashi wannan kimanin kuɗi naira miliyan 50 ba a matsayin kuɗin fansan da kashe masa shanukansa da aka yi guda 15. Sai dai kuma al'ummar garin da suna neman a rage kuɗin ya koma naira miliyan 30, wanda dai an bayyana akan cewa duk wani gida guda ɗaya za su haɗa kuɗi kimanin naira 10,000, sannan kuma duk wanda bai da aure ya zama dole dai ya ba da kuɗi kimanin naira 2,000, wanda dai da haka da haka ake so a haɗa wa'innan kuɗaɗe a ba wa Turji sakamakon kashe mai shanukai da aka yi. Yanzu dai al'ummar wannan yanki na Moriki sun shiga cikin zulumi, kuma kazalika ba su ma nemi ɗaukin gwamnati ba, sakamakon sun san cewa ko da sun nemi ɗaukin gwamnati ba za ta taɓa kai musu ɗauki ba. Yanzu dai sun dogara da Allah, kuma kazalika sun dogara da kasuwar goma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla. Suna neman sa da yafe musu, kuma kazalika da ya janye wannan kalaman akan cewa daga nan zuwa ranar Laraba zai kai wannan mummunar farmaki, kamar yadda Audu Bulama Bukarti, shahararren ɗan jaridan nan, ya wallafa a shafinsa na Facebook akan irin yadda kasuwar goma ɗan bindigan yake barazanan shafe wa'innan garuruwa, matuƙar dai idan ba su ba da wannan kuɗi ba, sakamakon dai kashe masa shanukai da wasu jagorori na jami'an tsaro suka aikata a cikin wannan gari na Moriki. Yanzu dai al'ummar Moriki dai suna jin tsoro, matuƙar idan ba su ba da wannan kuɗi ba, to fa tabbas kasuwar goma ɗan bindigan zai iya shafe tarihinsu gaba ɗaya, kuma kazalika zai iya ƙona yankin gaba ɗaya. Domin a halin da ake ciki dai, kasuwar goma ɗan bindigan ya yi awon gaba da akalla sama da mutane 15, waɗanda dai 'yan siyasa ne, amma kuma 'yan siyasa irin na local politician ɗin nan da kuma social activities da Turjin, wanda a halin da ake ciki dai an yi awon gaba da su a cikin gari na Moriki. Wanda dai a halin da ake ciki dai al'ummar garin dai sun dukufa da roƙon Allah da kuma Allah ya kawo musu ɗauki akan gudun kada kasuwar goma ɗan bindigan ya cika alƙawarin da ya ɗauka. Kuma al'ummar wannan yankin dai suna da yaƙini akan cewa tabbas kasuwar kuma ɗan bindigan zai iya aiwatar da abin da ya ce zai aiwatar, da kuma irin alwashin da akan cewa matuƙar idan ba bashi wannan kuɗi ba, to fa tabbas zai yi abin da ma ya fi haka.
Sai dai kuma wasu al'umma da dama dai sun fara baiwa al'ummar garin Moriki shawarwari akan cewa da wannan kuɗi kimanin naira miliyan 30 da za su haɗa su ba wa kasuwar gwamnati ɗan bindigan saboda tsoro, me zai hana wannan kuɗin su ɗiba su sayi makamai domin kare kawunan su? Wasu kuma suna ganin cewa gwara kawai su amsa gayyatar ɗan bindigan, kawai su tara wannan kuɗaɗe tare kuma da bashi haƙuri, su san da za su yi sararrashe shi, ko da shanukan ne guda 15 da aka kashe masa, su san hanyoyin da za su yi su dawo masa da shanukansa da aka kashe masa saboda gudun wannan ta'asa. Kowa dai da irin shawarwari da kuma irin yadda yake tofa albarkacin bakin su. Sai dai kuma har yanzu dai babu wani magana daga 'yan garin akan cewa jami'an tsaro sun yi yunkurin kai musu ɗauki, domin yanzu al'umma da dama dai a wasu ƙauyuka da suke jihar Zamfara sun sadakar ma da cewa akwai gwamnati da kuma jami'an tsaro da za su iya taimakon su a wannan yankin. Idan 'yan bindiga suka yi yunkurin kai musu farmaki, kawai hanyoyin da za su sasanta da 'yan bindigan suke. A wasu garuruwan ma har Allah Allah 'yan gari suke yi 'yan bindiga su ce su ba su kuɗi a matsayin kuɗin fansa domin ba za su kai musu farmaki ba. Yasa a jihar Katsina dai gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya ba al'ummar jihar Katsina shawara kan cewa su ta tsaye su kare kawunan su, domin ma addini ya halatta musu cewa tabbas su kare kawunan su, kada ka tsaya wani ƙato, wani zindiki ya zo ya yi zina da matarka, ko kuma ya kashe matarka, ko kuma ya ƙona maka amfani, ko kuma ya ƙona maka dukiyoyi. Domin addini ma ya halatta wa duk wani musulmi da ya tsaya ya kare kansa kuma ya kare dukiyarsa, sannan kuma da kare iyalansa. Kamar yadda gwamna Dikko Umar Radda ya bayyana akan cewa tabbas lamarin ta'addancin 'yan bindiga babu wanda babu, akwai 'yan gari a ciki, akwai sarakunan gargajiya, sannan akwai malamai, sannan kuma akwai jami'an tsaro, sannan ita karan kanta gwamnati akwai su a cikin ta'addancin. To don haka ta ya kenan za a iya kawo ƙarshen ta'addancin da ke addabar al'umma matuƙar al'umma ba su ma ba su cire tsoro sun fara tayi tsaye suna kare kawunansu ba? Domin idan kuka yi duba da irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, wasu lokutan 'yan bindigan daga zarar an janye jami'an tsaro sai ka ji sun kai farmaki, wasu lokutan kuma sai 'yan bindigan sun kai farmaki sun gama ta'asa kafin daga baya kuma ga jami'an tsaro sun zo. A halin da ake ciki da rahotanni sun bayyana akan cewa tun bayan da aka rantsar da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023, Najeriya ta fuskanci tashe-tashen hankula inda aka kashe mutane akalla sama da mutum 13,346 tare kuma da sace mutane 9,207 a cikin faɗin ƙasar ta Najeriya. An alakanta waɗannan tashe-tashen hankula ga hararin 'yan bindiga da 'yan fashi da rikicin manoma da makiyaya da dai sauran nau'ikan tada zaune tsaye a cikin ƙasar ta Najeriya a lokacin da Tinubu ya karɓi mulkin ƙasar. Gidan jaridar Punch ta ce wani rahoto tsaron Najeriya na baya-bayan nan daga Piagon Consulting, wani kamfani da ya ƙware kan harkokin tsaro, ya bayar da cikakken bayanai. Daga watan Mayu zuwa Disamba shekara ta 2023, an sami rahotanni kisan mutane akalla sama da mutum 5,802 da kuma yin garkuwa da mutane akalla sama da mutum 2,752. Al'amarin ya ƙara ta'azzara a shekara ta 2024, inda aka kashe mutane akalla sama da mutum 7,444 tare da sace mutum sama da 6,453 tsakanin watan Janairu zuwa Satumba. Masana dai na nuna damuwarsu kan kalubalen tsaro da aka gaza magancewa, suna kuma kira ga shugaban ƙasar ta Najeriya Tinubu da ya ɗauki ƙwararren matakai akan irin waɗannan mummunan aika-aika da suke ci gaba da ƙara addabar ƙasar ta Najeriya, wanda dai tun kafin ma shi karan kansa shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki a ƙasar a lokacin mulkin Buhari, duk da dai jam'iyya ɗaya ce wato APC, domin APC da ta na Buhari ita ce dai ta ƙara ɗaura Tinubu akan karagar mulki. Tun a wancan mulkin tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari, an kashe mutane fiye da tunanin mutane, haka zalika an raunata mutane da ba a san adadinsu ba a ƙasar ta Najeriya. Sannan yanzu dai ga shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ko bai gama yin shekara ɗaya da rabi akan karagar mulki ba, an kashe mutane sama da mutum 13,000, kuma har yanzu dai ana ci gaba da kashewa. Kuma sannan kusan kullum dai a arewacin ƙasar ta Najeriya sai kaji 'yan bindiga sun kai mummunan farmake-farmake. Haka zalika dai kuma masu tsaron iyakar Najeriya sun koka da rashin biyan su haƙoƙinsu da ake a cikin ƙasar. Wasu jami'an tsaro da ke aikin kula da kan iyakokin Najeriya sun fada cikin mawuyacin halin rayuwa sakamakon rashin biyan su kuɗaɗen alawus na tsawon shekara 2 da rabi. Jami'an tsaron da suka hada da hukumomin kwastam da na masu kula da shige da fice na Najeriya sun ce sun kwashe shekara 5 suna gudanar da wannan aiki tun zamanin gwamnatin da ta gabata. Ɗaya daga cikin jami'an tsaron da abin ya shafa ya shaida wa gidan jaridar BBC cewa, kamar da Gido 24 TV suke karanto muku, cewa gaskiya suna cikin matsala sosai saboda an kai su wuraren da suke aiki Wato kan iyakokin Najeriya dai tun lokacin gwamnatin shugaban ƙasar, wato Muhammadu Buhari. Ya ce a lokacin da aka kai mu wajen, an kai mu ne tare da sojoji da 'yan sanda da kuma jami'an tsaro na DSS, baya ga jami'an kwastam da na immigration, wato masu kula da shige da fice. Ana biyan su kuɗaɗen alawus akan kari. To amma daga baya abin ya gagara. Tun a lokacin gwamnatin shugaba Buhari sai da muka yi wata 8 ba a biya mu alawus ba. Abin damuwar ma shine yawanci idan an kai mutum irin waɗannan wurare ba a wuce shekara 2 zuwa 2.5, amma mu a yanzu mun kasance akan iyakar nan har tsawon shekara 5. Jami'in tsaron ya ce a yanzu watan su 30 ba kuɗi, ga kuma matsalar tsaro da ƙasar nan ke fama da ita a hanyar Kwara, har abokan aikinmu 'yan fashin daji sun sace da kuma kisan wasu. Ya ce saboda irin waɗannan yanayi da muka shiga na rashin biyan alawus na tsawon watanni ya sa wasu gurɓatattu daga cikinmu ma sun shiga hannu dumu-dumu cikin batun rashin tsaro a ƙasar. Ya ce sakamakon rashin alawus wasu daga cikinsu ma dai sun canja fasali, sun koma su ma dai sun shiga harƙallar ta'addanci. Ya ce mu ba ma fatan haka ta faru da mu, kuma muna tsayawa mu yi wa ƙasar mu aiki cikin amana saboda muna da baya. Sai saboda suna da iyalai, hakan yasa suka jajirce suka tsaya tsayin daka domin yi wa ƙasar su ta Najeriya aiki. Jami'an tsaron ya ce saboda rashin biyan su alawus kafin a yi albashi ma sun ci bashin da ya yi musu katutu, saboda albashin bashi da yawa, ba isar sai yake balantana ma su iya biyan bashi. Ya ce ya kamata a dubi halin da muke ciki, wata 30 muna biyan bashin alawus, alhali ana biyan wasu jami'an tsaron da ke wurare irin su Maiduguri, sojoji da ke aiki a can ana biyan su harkokinsu. Mu me muka yi? Gashi an kai mu cikin kasurgumin daji inda 'yan bindiga suke, yanzu ga mu cikin fargaba, ga babu alawus, ga kuma wahala, sannan sai mun kwashi lokaci ko gida ba mu je mun ga iyalanmu ba. Sai iyalinka ya yi ciwo ya warke, sai dai a waya ku ta waya, babu wani abin da zaka iya tura masa. Haka zalika ma wasu lokutan idan iyalan ma suka mutu ba iya ma a biya su kuɗaɗen su, ballantana ma a san hanyar da ya dace a bi domin ganin an yi musu jana'iza. Haka dai zalika dai suna ci gaba da irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe ne. Sai dai wasu suna ganin cewa fa tabbas irin waɗannan tashin tashina ne da gwamnatin ƙasar ta Najeriya take da sakaci, wanda hakan har yake sa wasu daga cikin jami'an tsaron suke haɗa kawuna da 'yan tada ƙayan baya. 'Yan tada ƙayan baya suna ci gaba da ba su kuɗaɗe, su kuma suna ɗaga 'yan tada ƙayan baya ƙafa su ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Matuƙar idan gwamnati bata san da matakan da ya dace ta bi domin na gyarawa da kuma inganta tsaro ba, to ta yaya za yi su ma jami'an tsaron su ji daɗin kare rayukan al'umma?